Aikin gaggawa aikin Iblis ne. Babu inda za ka yi nasara in dai kana da gaggawa. Da haka komi a nutsuwa mace take yin aikinta, a nutse take yi. Don haka to wannan na ukun nan ko da kika yi mopping ɗin, insha Allahu ko da abincinki zubewa yayi, ba dai a ci cuta a cikin abincinki ba da izinin Allah, sai dai a ce ki tanadi kar ki sa abin da yake ƙasa-ƙasa, saboda ƙasa zai cutar da ke. Sannan shi kuma wanda zaki adana shi na ƙarshe shine wanda zaki ɗaure su cokulanki da su abin nan ɗinki, su serving spoon wanda ake rataya mana ga gadara, a je a yi wa yarinya serving spoon a rarrataya shi, an mata cabinet, an yi waye, duk ƙura yana hawa kai. Kuma wani lokacin idan aka zo, saboda saurinta ne ko me, sai ta ɗauko ba tare ba shi lokacin da ya tafi jikin cokali tsaka, za ki iya gane gurbin ta bi ne? Idan baki ɗauraye ba, wani irin cuta ne kike so ki sa ma iyalanki da ke karan kanki? Kin ga wannan ma duka matsaloli ne. Da haka iyaye mata, dolen mu ne a ɓangaren kiwon lafiya, domin akwai abubuwan da mu ne muke sakaci, muke sakewa har wasu abubuwan suke samun mu. Don haka na ce wannan karan abin da dama na zo da shi zan yi magana a kai shine wannan kansan da nake so in yi magana na bakin mahaifa. Menene ita kansan bakin mahaifa? Kamar yadda malamai suka gaya mana, kuma kamar yadda na faɗa, ni memba ne na wata ƙungiya, ACG member nake. Don haka wannan abin da aka faɗa yana da tasiri, kuma an nemi mu shiryar da mutanenmu akan, saboda me? Saboda matsalolin da suke faruwa. Menene matsalar? Ana so a yi rigakafin wannan cutan kansan bakin mahaifa, wanda manufanta ko kuma mu ce abin da yake haifar da ita su ne daga virus. ‘Yan ƙananan abubuwa ne da suke haddasa mana irin waɗannan abubuwan, wanda za ka samu da yawa daga ciki suna rayuwa ne a bayan gida da wajen da al'auran ‘ya mace yake. Idan namiji ne kuma mafitsaransa, daga al'auransa har zuwa mafitsaransa, ya riƙa sake masa fitsari da sauransu da sauransu. To sai aka ce za a yi wannan allura a wa'annan lokuta, ina ga ko ranar 25 ne kamar yadda suka gaya mana, in ba an ɗaga ba, amma dai suna kai. Wata data ce wannan dalilin da ya sa muke magana shine za a ce ana so ne rigakafi a kashe ƙwayoyin halittar mutane kar su haihu, saboda mene mene shi haihuwa kan na waye ne? Na Allah ne. Kuma ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da muke magana su tazara, ai ko musulunci dama ya yarda da tazarar haihuwa, ɗan ba da lokaci ne da ake yi. To amma dai wannan kansan da muka sani, wallahi shine majoratin abin da yake damun mata, kansan nono da kuma na bakin mahaifa. Dalilan da suke jawo shi, ko kuma mu ce abin da suke kawo su, su da su yi rigakafi ne ma yara daga 'yan shekaru 9 har ya zuwa shekara 14. Kuma an zaɓi jihohi 16 daga cikin arewaci da kudanci wa'yanda za a yi wannan gwaje-gwaje a kansu. Matsalan shine iyayenmu ku ba da gudunmawarku wajen tabbatar da samun wannan rigakafi da za a samu, saboda kamar yadda muka sani, cutan kansa wata irin cuta ne wanda ko gwaji kawai za a maka a ce wai ana so a gano kansan ne ko ba kansan ba, sai ka yi na kuɗaɗe masu yawa. Sannan in ya kama za a yi aiki, nan ma miliyoyi ne. In magani za ka sha, miliyoyi ne. Kar mu ce wai a'a suna so su cutar da mu ne su Yahudawa, kaza da kaza da kaza da kaza. Allah shi ya yi mu gaba ɗaya, amma dai mu musulmai muna da tawakkali, kuma muna da abin da Allah ya gaya mana na riƙo da sababi. Ko ba komai ba su isa su kautar da abin da Allah ya shirya zai faru. Ba mu yarda da cewa ƙaddaran mu yana tare da mu ba ne? Tun kafin a halicci sammai da ƙasai fa aka halicci dukkan ƙaddaran maƙaddaran halittu. Saboda haka wannan abin da zai taimake mu ne, ‘yan uwa, ku ba da haɗin kai, za a yi wannan rigakafi da izinin Allah. Amma sun faɗa mana daga cikin alamomi wanda muke gani, Yana daga cikin alamomin da suka ambata shine kamar rikicewan jinin al'ada. Da yawan mu yanzu mata suna samun wannan rikicin jinin al'ada ɗin. Jinin al'ada ko a wa'innan rigakafofin da ake yi, ai ana samun wannan rikicin. To meye yake kawo shi? Rikicewan jinin al'adan nan abubuwa ne da dama suke kawo shi, ba planning bane kawai yake kawo rikicin jinin al'ada. Yana daga cikin rikicin jinin al'ada, baƙin ciki in yayi yawa wa mace ma al'adanta yakan sukurkuce. Idan tana da damuwa al'adanta yakan sukurkuce. Yanayin abinci al'adanta yakan sukurkuce. Saboda haka damuwa irin na namiji yana sukurkuta al'ada, haka kuma damuwa irin na uwar miji ko kishiya ko sauransu duka yakan sukurkuta al'ada. Kenan ba wannan abun kaɗai ne yake jawo, meye ne ake faɗa, tazara ne yake jawo sukurkucewan al'ada ba. To daga ciki dai akwai sukurkucewan al'ada, ko ya zo mata a cikin wata ana ganin jini ne misali sau ɗaya, kuma wa'inda suke da ilimin abin sun ce kwanaki 6 zuwa 7, mace ta yi jinin al'ada kwana 6 zuwa 7 shine ya zama tana da lafiyayyiyar ƙwaƙwalwa, tana da lafiyayyen mahaifa. Kenan kar ya gota haka kuma kar ya sama da haka. Duk wanda ya gota to ya zama akwai mishkiloli, sai a yi bincike. Gashi mu kuma muna da al'adan zazzaɓi, idan ya same mu sai zazzaɓi ya ci ya cinye ka, wallahi kafin a je asibiti sai dai kawai a je kemis a sha magani, a sake zuwa kemis a sha magani. Haka dai in ya zama labudda yanzu za ta yi ta fama da rikicin jini, tana ta ƙoƙarin shan abubuwa, sai daga baya kuma bata san dama hala kansa ne ya same ta ba, bata sani ba, sai ya zo ya gama mata illa, sai kuma a je asibiti. To yana daga ciki. Ko kuma ya zo idan ya zo mata ma sai ya zo ya ƙara mata kwanaki, ta kai irin kwana 15, 20 mace tana zubar da jini. Kin ga wannan ma matsala ne. Sannan na biyu, yana daga cikin alamomin shi wannan cutar kansa ɗin na bakin mahaifa, yayin da namiji yake saduwa da mace sai ta ga jini, ba kuma lokacin jininta ba, ba komi ba, duk lokacin da ya sadu da ita sai jini ya zuba mata da yawa. Wannan ma yana da kyau ta je ta yi bincike, ki gano menene matsala. Ba za ki taɓa gane menene matsalar ki ba har sai kin je asibiti, saboda shi kansa masana sun ce kowane abu akwai wanda ya cancance shi. Kana gyaran agogo, kana gyaran waya, kana gyaran me mashin ɗinka, komi makanike ne kai, amma duk abin da ya faru ka tabbata in dai a mashin ɗinka ne, wallahi baka isa ka je ka kai wa mai gyaran waya ya gyara maka ba, dole sai wanda ya shafe shi zaka je. Dan me yasa ba za mu je asibiti ba mu lura? Kowa da irin fannin da Allah ya hore mishi, kuma kowa da abin da Allah ya sa ya ƙware a wannan. Ko ba komi za a baka shawarwarin da za su taimake ka. Sannan na uku shine daga cikin alamominsa, matar da jinin al'adanta ya ɗauke, ta ma gama kaman al'ada, kuma a zo a ce tana ganin jini a wasu lokuta ko tana yawan ganin jini, wannan ma matsala ne. Wannan cutar kansan yana da abubuwa da yawa, saboda haka kuma yana da rikici da yawa. Mu ba da haɗin kai ‘yan uwa, a duk lokacin da muka ji mu sanar da irin waɗannan ga ‘yan uwanmu. Yayin da aka fara, an ce kawai za a ba ma 'yan shekara 9 ne zuwa 14, amma in ya yi yawa saboda tsadansa, matan auren ma insha Allahu ana sa ran in yayi yawa duk wanda take so za a iya mata. Amma dai yanzu kan shekara 9 zuwa 14. Kar ki damu da cewa ana so a kashe mata ƙwayoyinta tun daga yanzu kenan ba za ta haihu ba. Ai yanzu ma akwai waɗanda ba sa haihuwa. Me yasa ba sa haihuwa? Wani infection ya toshe mata tube ɗinta gaba ɗaya, sanyi ya gama la'anta ta, ya gama lalata ta. Kuma dama shine wa'annan duk alamomin wannan kansan ne, amma sai ki ga yana kama da na abin da ya shafi infection ɗin.